Juyo da shi kan warware matsalar tsadar rayuwa da 'yan ƙasa suke ciki. Duk abin da kuke yi, ku dakatar da abu. Ku juyo da hankalinku kan matsalar wannan matsanancin tsadar rayuwa da al'ummar ku take ciki. Wannan shawara ce. Ku juyo da hankalin da ka sani a rayuwa, wallahi Allah ya sa mishi alama. Kaga idan mace ta samu juna biyu, wallahi ko likitan abun wadda mai hankali zai hankalta da shi. Jama'a, muna fahimta halin da Fir'auna? Saboda haka Fir'auna tun a lokacin suna cewa qalu udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Fir'auna ya cutar da mu tun kan ka zo da bayan ka zo. Tun kan a haifi Annabi Musa, Fir'auna ya fara ɗaukan mataki. Matsalan da Fir'auna ya samu abun ɗaukan matakin faɗuwan gwamnatinsa shine faɗa da ya yi da gaskiya da kuma sa ƙarfi. Jama'a, muna fahimta? Shin don Allah, Fir'auna da gwamnatinsa suna da hange ko ba su da hange? Tun kan guguwar ta taso suka gano waɗannan Banu Isra'il su za su zama sanadiyar matsala ma gwamnatinsu. Saboda haka tun a lokacin suka ɗauki mataki. Kuskuren da Fir'auna ya yi da aka nuna mai gaskiya ya sai ya sa ƙarfi, sai gwamnatin ta faɗi. A Alƙur'ani Allah ya ce wa nuriya Fir'auna wa Hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Allah ce abin da Fir'auna da jama'ansa suke tsoro, Allah ce gashi ya faru da su. Ƙur'ani ba Nobel ba ne, bare ka ɗauka wani abu ne da zaka karanta. Wa'azi ne Allah ya mana don mu dinga ɗaukan izna daga abin da ke faruwa a cikinsa, daga abin da aka bamu labari a cikinsa. Allah ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Allah ya ce cikin kissoshi da nake baku na Alƙur'ani akwai darussa da izna ga masu hankali. Ba lokaci ɗaya muka rayu da Annabi Musa da Fir'auna ba. Me zai za a ɗauko labaransu ana bamu? Dole sai akwai saƙon da ake so a isar mana a ciki. Jama'a, mun fahimta? Tun kan abin ya faru suka hango zai faru kuma suka ɗauki mataki. Kuskuren da suka yi shine sun ƙi gaskiya kuma sun sa ƙarfi wajen faɗa da wannan wa'anda za su ɗauki matakin a kansu. Jama'a, mun fahimta? Lokacin da waje ya yi waje, Fir'auna sai ya sa ƙarfi tun da abu ya gagara yiwuwa. Wata rana aka kama, suka ce ma Fir'auna, ka duba ƙarfin mulki irin Fir'auna, suka ce mishi faqadi ma anta qa, suka ce duk abin da za ka yi ka yi, kai musulmi ai kana da abin da zai tsinkayar da kai. Ka duba Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, kissar Bilkis, wannan mata da ake ce mata Bilkis. Lokacin da Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ya tura mata takarda, Alhuda-huda shi ya ba shi labari ga wata daula da wata mata take jagoranta, ga abin da suke bauta, ya mishi bayani dalla-dalla. Annabi Suleiman sai ya ɗauki alƙalaminsa sai ya rubuta wasiƙa zuwa ga wannan sarauniya da take mallakan Saba. Iya abin da Annabi Suleiman ya rubuta a cikin takaddan: innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Sako daga Sulaiman, an fara da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Iya wasikar sai ce Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin, kar ku mun tsaurin kai, ku zo kuna masu miƙa wuya. Kun ji abin da ya rubuta? Sai ba mu alhuda huda sai je jefa mata. Lokacin da ta ɗauki wannan leta ta karanta, sai ta tara manyan jami'an gwamnatinta. Qalat ya ayyuhal mala'u Inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Tace ya ku manyan jami'an gwamnati na, inni ulqiya ilayya kitabun karim. Tace an jefo mun wata leta mai daraja, letar daga Sulaiman. Qalat, sai tace ya ayyuhal mala'u, ya ku manyan jami'an gwamnati na, aftuni fi amri, ku mun fatawa, ku ban shawara akan wannan al'amari na Annabi Suleiman. Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun. Tace bazan yanke wani hukunci ba, bazan zartas da komai ba, hatta tashhadun, har sai da shaidar kuma ana sai da yawunku a ciki. Kun ji abin da ta gaya musu? Ƙalu, sai suka ce mata ranke daɗe, nahnu ulu quwwa. Suka ce mata ranke daɗe, muna da ƙarfi, ma'ana ba wani nau'in kayan faɗa da ba mu da shi. Mun iya yaƙi mai tsanani, ma'ana mun iya yaƙi na tashin hankali. Wal amru ilaiki. Suka ce ranke daɗe, al'amarinki na gare ki, shawararki mun mayar miki. Fanzuri ma za ta amurin, ki je ki yi nazari me za ki yi umarni da shi. In kin ce mu je mu kamo miki Annabi Suleiman, sai mu je mu kamo miki shi. Idan kin ce mu kai hari, sai mu kai hari. Kun ji abin da suka gaya mata? Qalat, sai ta ce musu innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. Irin waɗannan masu mulki idan suka shiga alƙarya suka ruguza ta ne, wa ja'alu a izzata ahliha azilla. Suna sai ta ce musu innal muluka idza dakalu qaryatan afsaduha. To duk gwamnati in mai dorewa ce tana da lissafi, takan san an iso gu kaza, titi ake tafiya, ana tafiya a 200, to takan gane yanzu an sauka a burji, a nawa za a tafi. Idan an shiga lungu ta san a nawa za a tafi. Idan yadda ta ɗauko tafiya a titi a 200, ta ce ko an sauka a kwalta a haka za a tafi, tafiyar ba za a ƙare ta da dariya ba. Wannan matan ta yi nazari ko ba ta yi nazari ba? Ƙarshe sai take cewa manyan jami'an gwamnatinta wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin fanaziratun bima yarji'ul mursalin. Tace bari in gwada shi Annabi Sulaimanin tukunna, za mu tura mai kyauta mu ga 'yan aikin da me da su dawo da shi. Sai ta tura dukiya, ana dawo da dukiyan sai ta san yanayin. Ai letar kawai man sagir, letan kawai cewa Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin, duk wadda kaga baya magana ya fi ƙarfinka. Yanzu duk wadda yake ƙasa da kai shine zai dame ka da surutu, amma kai baka da bukatun kamar surutu, aiki kawai da kai. Ganin letar kawai da yake ita mai mulki ne, ita ma ta san yadda take gudanar da gwamnati. Jin kawai ku zo ku ba da kai, ta san akwai matsala a wannan aikin. Shugaba ce ko ba shugaba ba ce? A cikin wannan sura na Namli, Allah ya ba da labarin wata tururuwa. Lokacin da Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam ya taso da rundunoninsa na mutane da aljanu da tsuntsaye za su wuce, Allah sai ya ce hatta a tau alawadin nan. Eh, ban ji ba, ba ka karanta ba ma. Hatta a tau alawadin naml, har sai da suka iso kan wadi na tururuwa, rafin tururuwa, inda suka yi, inda nan ne kamar cibiyarsu. Qalat namlatun, sai wata tururuwa, malamai suka ce da take jagorantar waɗannan tururuwa, sai ta ce ya ayyuhan naml, ya ku sauran tururuwa jama'ata, udkhulu masakinakum, ku wuce ku shiga cikin gidanku, la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu, kar Sulaiman da rundunarsa su zo su tattaka ku su karkashe ku, wa hum la yash'urun, ba su san sun ma taka ku ba. Wannan tururuwa ta san kimar waɗanda take jagoranta ko bata sani ba? Amma fa kar ka manta, daga jin tafiyar rundunar ta gano wannan runduna za su ga bayan mutanenta. Jama'a mun fahimta? Me yasa ku bara ku gane ba? Irin waɗannan misalsalu ga sunan birjik a Qur'ani.
Daga jin ɗuriyar Annabi Suleiman, ta san wannan ɗuriyar za a iya kuɓuta ne kawai idan an gudu an shiga cikin rami. Sai ta ce, "Ku gudu ku shiga cikin rami." Jama'a, kuna ji? Lokacin da Bilkis, haka suke cewa, ba dalili akan cewa sunanta Bilkis, lokacin da ta ji ta karanta wannan letar, yadda aka aiko da letar, ta tabbatar idan ta ja da takaddan gwamnatinta ya faɗi. Jama'a, mun fahimta? Wato ka lura, duk wani ma'abucin abu, haka ne? Ya kamata a ce yakan san menene zai mishi haskawa akan abun da zai tunkara a rayuwa. Ita rayuwa tana faci yadda ka ga mashin ko mota yake faci. Da yawan mutane ba su san haka ba. Wani ɗimuwa da damuwan da yake ciki a rayuwa faci ya yi, amma tun da shi bai san rayuwa ana faci ba, haka zai yi ta pushing, ya yi ta pushing har ya gama rayuwarsa a cikin wahala. Kamar a nan ne mu tashi a karatu, sai mashin ɗinka ya yi faci. Idan ka ce haka za ka hau mashin ɗin, ko yadda motar ta yi faci haka za ka hauta, ko yadda keken ya yi faci a haka za ka tafi gida, sai ka kai 11 baka isa gida ba. Amma idan ka tsaya aka yi faci, a minti 5, 10 sai ka koma gidanka. Yadda ka ga mota take faci, haka ƙasa takan yi faci. In an ce a tafi a haka, ba za ta tafi ba. Yadda ka ga keke ko mashin yake faci, ka san idan ya yi faci ba za a tafi a daɗin rai ba. Wallahi haka ƙasa takan yi faci, a tafi a ɓacin rai. Saboda haka muna ba ku shawara, muna muku nasiha, don Allah, duk abin da kuke ciki, ku dawo ku mai da hankali kan wannan mummunan matsanancin tsadar rayuwa da ake yi a ƙasar nan. Al'umma yanzu ba sa ma kukan tsaron, ba sa ma kukan ilimin, yanzu magana ne na abin da da su ci. In ka ji mutum ya fara kuka akan abin da zai ci, to ba an iso wajen. Idan ilimi ne bai samu ba, zai iya zuwa ya zauna ko ya yi abin da zai yi. Wadda ba su da halin samun ingantaccen ilimin, ba ganan 'ya'yansu a makarantun firamare aji ɗaya ka samu yara 120 ba? Shikenan, abin da ya fisga ya fisga. Idan tsaro ne, garuruwa nawa aka ɗaga kuma suka bar garin, wadda aka kashe an kashe su. Hanyoyi nawa da ba su biyawa mutane suka daina bi. Amma mutum ya zai in babu abincin da zai ci? Wallahi idan labarin abinci a ƙasan nan labari kuke ji da wasa, wallahi da gaske ne. Duk abin da gwamnati kuke ciki, ku dawo da hankalinku kan fuskantar matsanancin tsadar rayuwa da al'umman ƙasan nan take ciki. Wannan shawara ce. Shawara ce. Tafiyar a haka ba za ta yiwu ba. Kuma yadda muka ambata, ya kamata a ce kuna da hasashe ina ne ake, ina ne za a je, kuma daga ina aka taso. Shawara ta ta biyu shine waɗanda za su yi zanga-zanga, mu dai kowa ya san matsayinmu akan zanga-zanga. Ba mu yadda da shi ba, ba ma goyon bayansa, kuma ba za mu shiga ciki ba. Kuma wallahi iya fahimtar mu kenan, kuma akan wannan Allah zai tsaida mu ya mana hisabi. Iya abin da muka fahimta kenan, kuma Allah zai tambaye mu akan wannan matsaya da muka tsaya a kanta. To amma abin da nake ba da shawara, waɗanda da su yi zanga-zanga, gwamnati kar ku sa ƙarfi a cikin abu. Kar ku sa ƙarfi a cikin abu. Inda kuma ɗazu nake gani in ya inganta, Inspector General of Police na ƙasa yake cewa in dai zanga-zangan ta lumana ce, za su iya ba da tsaro wa masu zanga-zanga. To shawara ta, Kar ma ku bari a je zuwa ga yi, balle ku ba da tsaro. Ku ɗauki matakin warware matsalar da jama'a suke ciki. Duk abin da ƙasar take ciki, duk abin da ƙasar take da shi, in da ku saka wajen warware wannan matsalar, wallahi ku saka ta. Ku zauna ku nemo mafita take a warware matsalar kafin a ce a je zanga-zanga ku ce za ku ba su kariya in ta lumana ce. Ku warware matsalar a zauna lafiya. Wannan shawara ce. Ku dawo ku kalli abu. Ana cikin maganan gwamnati ta ba mu kowace jihar tirela 20-20 na shinkafa. Don Allah, tirela 20, waɗanda suke cikin wannan yanayi, idan kowa a tafin hannunsa za a zuba mishi, wani zai samu? Jama'a mun fahimta? Don Allah, da majalisunmu na dattawa, da na wakilai, da gwamnoni, da na jihohi, da shugaban ƙasa, da ministocinsa, duk abin da ake kira gwamnati, ku zauna ku kalli abin nan a samar da mafita. A samar da mafita. Ku kalli ƙasar, ku kalli al'ummarku, ku kalli daga dukiyar bayin Allah. Ku kame hannunku daga ƙona dukiyar bayin Allah. Ku kame hannunku daga zub da jinin bayin Allah. Ku kame harshenku daga shiga mutuncin barrantattu. Ka sani, idan Najeriya abinci taɓa jinin wani, ka zub da jinin wani, kar ka shiga mutuncin wani wadda bai ci maka ba, bai sha maka ba. Muna kira ga masu wadata, waɗanda suke da dukiya, ku shigo cikin wannan al'amari. Ku shigo cikin wannan al'amari. Babu lokaci da ciyarwa ya fi tsada irin wannan lokacin. Allah ya ce, au it'amun fi yawmin dhi masghaba. Allah ya ce ko kai ciyarwa a lokacin da ake tsananin bukatan abinci. Yatiman za maqraba, ko ciyar da marayu makusanta waɗanda suke na jininka ne. Au miskinan za mataraba, ko ciyar da miskini da yake cikin talauci. Allah ya ce wannan shine kutsawa a cikin hanya mafi tsauri da wahala da take cikin duwatsu. Allah ce falaqata hamal aqaba. Allah ce me yasa ba za ku bi wannan hanya ba? Kamar wani ne ya ce Allah menene wannan hanyar? Ya ce tsananin buƙata. Waɗanda kuke da sto-sto na abinci, don Allah ku buɗe sto ɗinku, ku rage abin da kuke bi na riba, ku sayar ma al'umma. Halin da ake ciki, halin da ake ciki ya wuce yau a ce za ka iya ba da gudumawa amma ka kame hannunka. 'Yan kasuwa, ku fidda abin da kuke da shi, ku rage farashi ma al'umma. Alal aƙalli ka ɗauke ribar da za ka ci, ka mai da kuɗinka, ko ka bi wani ƙanƙanin riba domin sassauta wa al'umma halin rayuwa da yau suke cikinsa. Wannan shine darasinmu na gaba, illolin rafkana. Ina kira da nasiha ma talakawan ƙasa, wallahi ku koma zuwa ga Allah. Koma zuwa ga Allah.
Baka da gata bayan Ubangijinka. Kuma duk abin da ya kamata kai talaka a ce ka ɗau izina a ƙasar nan yanzu, ya kamata a ce ka ɗau izina. Ya kamata a ce ka ɗau izina. Da yawa ba su so a yi magana akan komawa zuwa ga Allah, kuma matsalar banda Allah akwai mai maganinta? Babu mai maganinta. Ba mai maganinta bayan Allah. Muna roƙon al'umma don Allah kowa ya yi abin da ya dace a matsayinsa. Kowa ya yi abin da ya dace a matsayinsa. Kowa ya yi abin da ya dace a matsayinsa don zaman lafiyarmu, zaman lafiyar al'ummarmu, zaman lafiyar ƙasanmu, samun amincin rayuwarmu da kuma kyautata goben bayanmu. Duk duniya ba wata ƙasa da za ta zo ta gyara mana ƙasarmu. Duk ƙasar da kaga ta kyautatu, 'yan ƙasar su suka kyautata ƙasarsu. Ba wata ƙasa da za ta zo ta gyara muku ƙasarku, dole ku ne za ku tashi ku yi aiki tukuru domin kyautata rayuwar al'ummarku. Muna ƙara kira ga gwamnati, ku yi abin da ya dace, ku yi abin da ya dace, ku yi abin da ya dace. Kar ku bar wannan matsalar da kuke da hanyar magance ta, ku bar ta ta zama matsala. Fuel subsidy is gone. In ya ce fuel subsidy is back, magana ya kare. Haka ne, ya kare ko bai kare ba? Ya kare. Ya kare. Dukiyar nan dukiyar al'umma ce. Duk yadda kai a fasalinka da lissafinka kake so ka gyara, in su sun ce ga abin da suke so, ba demokaradiyya ba kenan? In 'yan Najeriya sun ce bajet ɗin ƙasansu kwaɗi suke so a sayo musu, a demokaradiyya kwaɗi za ka musu. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Idan sun ce ga abin da suke so, kun ce gwamnati ce ta mutane da aka yi ta domin mutane, kuma mutane ne za su gudanar da ita. To idan grant ɗinsu suka ce a sayo musu kwaɗi, dole in dai demokaradiyya na ka so musu kwaɗinsu. To ga abin da yake damunsu, don me daka musu abin da ba shi bane suke so? Jama'a mun fahimta? Da haka aka yaudari mutane, su masana ce ai subsidy waɗansu tsirarun mutane ne suke ci, talakawa ma ba su san amfaninsa ba. Yanzu akwai talakan da sai ce bai san amfanin subsidy ba. Yanzu kai ba da ka gwammaci wancan tsirarun su yi ta cin abin da za su ci a dawo maka da shi ba? Muna roƙon Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Allah ya saukar da aminci cikin ƙasarmu. Allah kuma ya kame hannun maɓarnatanmu da wawayenmu. Allah ya tabbatar da mu akan alkhairan duniya da lahira. Allah ya sa waɗannan abubuwa su zo su wuce a cikin aminci. Allah kuma ya saukar mana sauƙi da aminci.